Za ka so a ce Abba Kabir Yusuf ya sami yanayi, ya samu kansa a wannan yanayin da wayannan 'yan tsalle-tsalle suka sami kansu, sun fita ga NPP din sun tafi ADC, daga ADC sun tafi NDC, yanzu ma magana ake cewa za su kuma tsallaka ta. To yanzu kai a mutuntaka ta jihar Kano da al'ummar jihar Kano, ya dace a ce gwamna sukutun da guda wanda yake jagoranta al'umma sama da miliyan 20 ana wannan tsalle-tsalle da shi, yau yana can, yau yana gidan Goje, gobe yana gidan Ƙaura? Kai kaga ya dace da mutuntaka ta jihar Kano?
Tare aka gansu da Kwankwaso. In da irin wannan batu a iya alakanta shi kansa gwamnan Bauchi Bala Muhammad, wanda ya koma jam'iyyar da ba mata da mulki. Tunda an gansu tare da Kwankwaso, shi yasa suke kallon watakila da za su raka tare watakila sa ci nasara, tunda ba su da jam'iyya mai tasiri kuma suka zo suka
Ok, da za a raka a mutu tare. Kana kallon mutum ya ɗau hanyar shiga rami, ai kuma sai ka bi shi saboda ai akwai soyayya cewa a tsakaninku da shi, ko haka dama ya kamata. Duk kowa a cikinmu, ba wanda bai je karamar hukumarsa ba ya yi wato mitin na tattaunawa, taro na tattaunawa tare da masu ruwa da tsakiya nan karamar hukumar cewa me makomanmu. Kowace karamar hukuma sai da ta yi wannan, sannan muka sami matsaya akan cewa makomanmu shine mu tashi daga wannan NNPP din da ake ta faman rigima a kanta, wadda shi mai girma jagora ya yi ta'addancinta, yake neman kwacewa wani bawan Allah dan Anambra, Mr. Boniface, wanda jam'iyya ce lokacin da muka karɓe ta, jam'iyya ce wadda take da alamu na kayan marmari a kanta, kowa ya sani. Mai girma jagora bisa son zuciyarsa ya zo ya canja logo na wannan jam'iyyar, sannan ya tafi kuma yake ƙoƙarin canja ma shugabanni na jam'iyyar, ma'ana kwamiti na amintattu, wanda daga bisani wancan jam'iyya ko ɓangare na shi Mr. Boniface suka kai kara, wanda kuma su suka yi nasara. Shi wannan me zaka ce, cin amana ko kuwa kyautata amana? Mutumin da ya ɗauko jam'iyya ya baka, ya share jam'iyya ya baka, wanda a lokacin muke fafutukar ya za a samu jam'iyyar da ta dace da za a koma. A wannan lokacin wannan bawan Allah ya ɗau wannan jam'iyyar NNPP ɗin ya bayar, kuma ba na abu aka bashi ba, kuma ya goyi bayan cewa shi ma jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya yi takara ta shugaban ƙasa. Kuma daga bisani aka zo aka canja logo na jam'iyyar, aka mai da shi mai littafi, aka canja kwamiti na amintattu na wannan jam'iyya, aka zo aka yi zaɓe, aka canja shugabanni, ake ƙoƙarin ƙwace jam'iyyar gaba ɗaya daga hannun wancan bawan Allah. Mu kuma wannan musifin muka kalla da wannan cin amanar da aka yi ko ake yi a wannan lokacin ko ake ƙoƙarin yi, muka ga dacewar bai kamata ka zauna a cikin jam'iyyar da yake da akwai rikici a ciki ba, jam'iyya wadda alamu ya nuna. Mai girma gwamna ya yi duk yunkurin da zai yi ya je ya ga mai wannan jam'iyyar Mr. Boniface, jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya hana shi cewa kar ya je, babu ruwansa a cikin rigimar. Shi kuma girma gwamna a matsayinsa na gwamna tilo a wannan jam'iyyar yana ƙoƙarin yadda za a yi ya ga an gyara abubuwa, an sulhunta abubuwa, amma shi jagora da yake yana da wani tunani nasa na daban, ya tafi ya ci gaba da tunaninsa, baya so a tuntuɓi su wayancan masu wancan jam'iyyar, saboda shi ya gama duk shirin da zai cewa za ka zauna a cikin jam'iyyar da yake da akwai wannan rikicin. Kuma da shi aka fara shawarar cewa ya kamata a nema wa al'umma makoma, ma'ana wannan jam'iyya na PP ba za ta kai mu ba, domin an je kotu kuma kotu ta fara tabbatar da cewa ba za mu yi nasara ba, alamu sun nuna cewa ba za mu yi nasara a cikin wannan abu. Saboda haka me zai sa a ci gaba da zama a cikin wannan jam'iyyar? Aka yi shawara gaba da cewa a fita. To menene a ciki wanda yake na cin amana ko na butulci, bayan al'ummar Kano ba mutanen NPP ba ne kawai suka zaɓi gwamna Abba Kabiru? Su mutane ni ina mamaki su kullum ita jam'iyya mata takala ce, jam'iyya kawai wani dandamali ne da ake tallan ɗan takara, amma wanda suke zaɓar al'umma a zaɓar shugaba ai al'umma ne gaba ɗaya. Ƙuri'a da mai girma ya samu, ƙuri'u da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru ya samu a shekara ta 2023 sama da miliyan 1 na mutanen jam'iyyar NPP ne. Al'ummar jam'iyyar NPP gabaki ɗaya guda nawa ne? Gaba ɗaya al'ummar jihar Kano ne suka zaɓe shi, kuma da shawarwari na duk al'ummar jihar Kano muka yi, kuma aka sami matsaya na cewa ya kamata a koma wannan jam'iyyar ta APC. To menene butulci, menene cin amana? Kuma a tsari na siyasa, ba ma kawai na siyasa ba, dokar ƙasa ta yadda duk inda ake da wata jam'iyya ta siyasa ake da rikici, An yadda ka bar wannan jam'iyyar ka koma wata saboda wannan dalili na rikici. Mu kuma lokacin muna fama da rikici na jam'iyyar NNPP, shugabancinta, wanda a wani lokacin ana kotu, akwai shari'u sun fi guda uku a gaban kotu. Ta ya kana ya kake tunanin mai hankali zai ci gaba da zama a jam'iyyar da za a zauna ana nan tsalla-tsalla? Da muka batta muka koma jam'iyyar APC, shi kuma daga baya ya zo yana ganin an yi budulci ko kuma an ci amanarsa, shi ya ci gaba da zama a jam'iyyar NPP din, shi ma da kansa ya fita. Suka tattara ina su ina su. Su kuma me suka yi? Cin amana suka yi ko butulci, ko kuwa su salati suka yi, ko su abin da suka yi wahayi aka yi musu aka ce eh su fita, su abin da suka yi daidai ne, mu ne abin da muka yi ba daidai ba? Kuma yana tsallaka jam'iyyar ADC ya fara zama kenan, kuma ya fara jawo bayin Allah suka ɗauka da gaske yake yi, irin su Alhaji Atiku Abubakar, irin su sauran duk mutane sun ɗauka duk da gaske yake yi, cewa magana ce ta canji yake so a kawo a Najeriya, magana ce ta gyara. Ashe kuma ba haka bane. Su ma da ya musu dan wuri-wuri gabaki ɗaya, yayi abin da zai fit, shi ma ya fice.